Na yi alƙawarin kawayen da baki da gata, ni zan zamo gatanki.
To, na gode sosai da irin wannan kulawar da kike min. Allah ya saka miki da alkhairi.
To shikenan, ni zan tafi makaranta.
Ni kuma zan tafi talla.
Halima, ina so ki fahimci wani abu guda ɗaya. Ina da ƙarfin arziki, Allah ya bani ƙarfin arziki a garin nan. Kin sani ana ji da ni a wannan nahiyar. Ina da gidaje a Abuja, ina da gidaje a Kaduna, ina da gidaje a nan garin da kika sani. Sannan ina da manyan motoci irin wayannan, ga su nan a fake da yawa. Ya kamata ki mallaka min zuciyarki, ita kaɗai nake da buƙata. Duk lokacin da kika bani zuciyarki, ki kaddara zan iya miki komai a rayuwata.
Na ji dukkan bayananka. Ba za ka taɓa samun zuciyana ba, saboda hankalina da tunanina ya karkata wani wajen.
Halima, zuciyarki tana wani waje?
Ba zan iya ba.
Kina so ki gaya min cewa duk wannan abin da nake da shi kuma na ce zan iya baki, ba za ki mallaka min zuciyarki ba?
Ruhi, ruhin masoya.
Sannun ku fa. Ji mana dan Allah. Yawwa, dama wannan gata kyauta ce daga gare ni.
Na gode sosai.
Haba Muhammad, kai wani irin mutum ne? Baka taba ganin mace ba, daga ganin ta kawai ta ba kyauta abu ka karɓa? Gaskiya ka ban mamaki. Haba da Allah, ka zubar da ajinka wallahi.
Ai banda abinka, ai ba a mai da hannun kyauta baya. Kawai karɓi mu tafi.
Ok, haka ka zaba?
Na gode sosai yanzu.
Ruhi, ruhin masoya. Ruhi, ruhin masoya. Ruhin masoya. Ruhin masoya. Ne miki alkawari ba zan saba ba. Ruhi, ruhin.
Ka jira ni, yanzu zan.
Ruhin masoya. Ne miki alkawari.
Na fuskanci kina son abin da zuciyata take so. To na zo ne miki kashedi ne, ki fita daga harkan shi. In ba haka ba, ni zan zama ajalinki.
Na sha gaya wa zuciyarki cewa zan rayu da ke kuma zan mutu da ke.
Idan kana faɗa min irin wannan kalmar, gaskiya hankalina yana tashi.
Me dalilin da ya sa hankalinki zai tashi?
Saboda soyayya ba ta da tabbas.
Ruhin masoya, ruhin masoya, ne miki alkawari.
Duk na ji buƙatunki. Ina mai baki shawara zuciyarki ta yi gaggawar rabuwa da ni.
Ka so ni kamar yadda zuciyata take son ka.
Duk na ji buƙatunki. Ina mai baki shawara zuciyarki ta yi gaggawar rabuwa da zuciyata.
Wallahi a kanka Zan iya rasa komai kuma zan iya aikata komai a kanka.
Na miki alkawari ba za mu rabe ba, na miki alkawari.
Nan ne gidan?
Yauwa, ga tana, anti.
Yawwa. Ke? Kin san muhimmancin so kuwa? Kin san meye so kuwa? Wato ke kike ƙoƙarin ƙwace wa ƙanwata saurayi ko? To na zo ne in miki kashedi. Ki fita daga sabgar saurayin ƙanwata, in kuma ba haka ba duk abin da ya same ki ke kika ja.
Anti, shine fa yake so na.
Au, ina magana ma kina magana kenan ko? To na dai gaya miki. Ki fita daga sabgar shi, in ba haka ba duk abin da ya same ki ke kika ja. Ku ce mu je.
Duk abin da aka yi miki akan idona aka yi shi. Ki kwantar da hankalinki, na yi miki alƙawari sai na ba zuciyarki abin da take so.
Na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi da irin wannan kulawar da kake bani.
Na miki alkawari ba za mu rabe ba, na miki alkawari ba zan saba ba. Ruhi.
Me zai hana ka fita daga harkar yarinyar nan? Zuciyarka ka mallaka wa ƙanwata ita.
Ai ƙanwarki ita ta ganni take so, ita kuma waccan wacce kuka tsana ni na ganta nake santa. Don haka babu mahalukin da ya isa ya cire santa daga cikin zuciyata.
Haka ma za ka ce? Haka ma za ka faɗa? To bari in gaya maka, kai ma ka san da sani cewa kana cikin target ɗina. Dala, ina son magana da kai, ɗan tsaya.
Okay. Lafiya, baiwar Allah?
To dama ba wani abu ba ne. Abin da yasa nake so ka tsaya in ma magana, wata ƴar kwangila ce nake so in baka.
Kwangila?
Eh, kuma na san za ka iya tunda na ga kai saurayi ne, kana da buƙatar wasu abubuwa na rayuwa wanda baka da su. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Kuma in dai har ka amince za ka biya min wannan buƙatar tawa, zan yi maka hanyar da za ka samu gida, kuma zan maka hanyar da za ka samu mota.
Gida? Ni?
Ba kuma wani abu ba ne. Budurwar abokinka Muhammad, ita nake so ka je kai tarayya da ita.
Ban gane me kike nufi ba.
Budurwar abokinka Muhammad wadda yake soyayya da ita.
Abokina da classmate ɗina?
Shi.
Mun soyayya da budurwarsa kike nufi ko me?
Abin da nake buƙata kenan, idan har ka yi min haka, za ka mallaki gida na kanka, za ka mallaki mota ta kanka. Zai yiwu ko ba zai yiwu ba?
Kar ki damu, baiwar Allah, ina ɗan yi tunani ne. To, gaskiya dai wannan shi ake kira ta leƙo ta laɓe, amma ba matsala. Kina ji? Gida da mota.
Yanzu dai ka je ka yi tunani.
Ba matsala. Zan je yi tunani.
Yauwa. In har ka yi tunani, duk abin da ke nan babu wani matsala.
Shikenan, za ki ji ni.
To ba damuwa.
Sami waya.
Ni dai yarinyar nan zan ɗau mummunan mataki a kanta. Yauwa, ka ja mata kunne.
To, ni dai duk abin da zan gaya wa yarinyar nan, na gaya mata, kuma ke ina daɗa gaya miki, duk irin matakin da zaki ɗauka akan yarinyar nan, to ki yi taka tsantsan.
Saboda yarinya ce marainiya, ke kin fi kowa sani. Saboda haka shi maraya idan abu ya taso irin wannan, ƙoƙari ake a ga yadda za a fahimce shi, shi ma kuma ya fahimci jama'a. Sannan kuma yaran zamanin nan, kirka haƙuri mana ke.
Ni fa ba abin da ya dame ni da ko marainiya ce ko tana da iyaye ko ba ta da iyaye, babu abin da ya shafe ni. Ka dai ja mata kunne, idan ba haka ba kuma zan ɗau mummunan mataki a kanta. Ka ji na gaya ma.
To yanzu na gane, yanzu na gane ki. Ki ɗauka ƙwarin matakin. Ki ɗauka ƙwarin matakin da za ki ɗauka. Wannan abin da yake tunani a zuciyarki, za ki shiga hurumin da bai dace ki shiga ba, za ki shiga hurumin Allah. Ana gaya miki mareniya ce, ki yi a hankali, kina cewa za ki ɗau mataki. To duk matakin da za ki ɗauka sai ki je ki ɗauka. Kuma ita ma bari ta dawo, za mu sake magana da ita. Mutane ya kamata su riƙa gane yaran zamani irin na wannan zamanin. Duk matakin da za ki ɗauka ya kai ga wanda nake ɗauka.
Yawwa. Yawwa. Ni ba so nake yi a kashe ta. Kawai so nake a ɗauke ta daga jihar nan a je a kai ta can wata jiha da ba za ta iya dawowa ba. Tunda na tabbata ko wata jiha aka kai ta ba ta da kuɗin motar da za ta iya dawowa. Abin da nake buƙata kenan.
Hajiya. Wannan ɗan ƙanƙanin aiki ne a wajenmu. Mu matsalar kawai mu gama aiki mai dil a ce ba lakur.
A'a, ba ka da wannan matsalar.
To wannan ƙananan yara na su za su iya aiwatar da wannan abun. Saboda inda a ce kisa ne ko kashe ta za a yi ko kuma a'a in ta tafi ta tafi kenan, to da da kaina zan je.
Ba ka da wannan matsalar, ni dai kawai buƙata ta ta ɓata ma kwata-kwata a daina ganin ta.
Zan ɗauke ta daga garin nan, zan yi haka da ita. A motar tumatiri za mu sa ta.
Shikenan ba.
Kwantar da hankalinki Hajiya.
Eh, an yi min bayani, amma dama ina so in tambaye ka ko akwai wani ƙarin bayani da za ka yi.
Abin da muke karɓa shine naira 250,000 ne. Eh, kuma gaskiya ba mu san harkar wasa, kuɗin mu cash ake ba mu, mu aiwatar da aiki kamar yadda kike buƙata.
Yanzu akwai account number a wurinka?
Amma ki hiding number fa.
Ba ka da matsala.
Kar a sa mana kuɗi kuma a zo a rinka, kin gane ai.
A'a, shikenan, Allah yadda nan ba da jimawa ba za ka ji alert.
Ba damuwa. Dakata mana. Kin san hanyar ne da kike ƙoƙarin ki fice?
A'a, sai ka sa an fita.
To irin wannan ya ki tsaya ya miki bayani.
Yau ga. Yau nan.
To, na barka
A kashe ta ne?
A kai.
A kashe ta ne?
Tsaya nan kawai. Basar.
Ni ne fa ajali fa.
Basar.
Kawai a kashe ta.
To duk na ji abin da aka yi. Duk na ji abin da aka yi. Ko ma menene na ji, kuma ga munan ga ku kun ga kuma abin da yake faruwa. To ina so in gaya muku, na rantse da Allah, billahi azim, ba wanda ya isa ya abin da Allah ba shi ya nufa ya faru ba. Ke abin da kika yi haka ake son mutumin arziki ya kasance a kai. Mun gode, Allah saka da alkhairi, abin alkhairin da kika yi ke ma Allah ya mayar miki da alkhairi. Kai duk abin da aka umarce ka kai, to ina son in gaya maka ga kanan ga Allah, domin duk wani tanadin ku da wani shirin ku sai abin da Allah ya ga dama zai faru a kanta, na rantse da Allah. Ke kuma wani shirye-shiryen ku, wani kulle-kulle da wata kitimurmura da duk wani tanadin da za ku yi, ni da ita mun ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallahi ƙarya kuke, babu abin da kuka isa ku yi face hukuncin da Allah ya kaddara a kanta. Duk shirin da za ku je ku yi, mun bar ku da Allah. Allah na nan yana ganin ku yana jin ku, kuma na yi imani Allah ba zai taɓa bari wallahi tallahi mu tozarta ba. Duk abin da mutum zai yi, duk abin da mutum zai yi, ka kulla wannan ƙofar, ka kulla waccan ƙofar, ka toshe wannan bodar, ka kulle duk inda za ka kulle, billahi azim abin da Allah ya nufa da mu wallahi shine zai kasance a kanmu. Kuma mu Allah muka sa a gaba, ba wata ƙabila ba.
Ina gaya muku, ku je ga kunan ga Allah, ba abin da za mu ci.
Allah gafarta malam. Abin da yake tafi kenan da ni. A taya ni da addu'a. Allah kare mu ita da sharrin muƙiya.
To an gama in Allah da yarinya, tunda kin yarda da Allah, kin yarda da manzanninsa, to insha Allah addu'a ki karɓaɓɓiya ce a wajen Ubangiji kamar yadda ya faɗa. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ce duk mutumin da ya yarda da Allah, ya yarda da manzanninsa, ya yarda da kaddara, ya yarda da duk wani abu da Allah ya halitta, to insha Allah in ya daga hannunsa ya addu'a, to in Allah ya da Allah zai karɓa. Eh, ana sa ran karɓaɓɓiya ce domin ita addu'a sai fi mumini ce. Eh, ba kuma insha Allah za ta ki da addu'a, ke ma kuma ki je ki ci gaba da addu'a sai Allah ya amsa gaba ɗaya.
To malam, Allah ya karɓa.
Ba komai, ba komai. To madalla. Yawa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu malam.
Yawwa, sannu.
Ina wuni?
Lafiya kalau. Lafiya lau.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Sannu malam.
Yawwa.
Na zo ne don Allah malam akan wata buƙata.
To ina jinki.
Akwai wata yarinya Hauwa. So nake kai min aiki akan ta ta daina numfashi.
Numfashi?
Eh malam.
Ta mutu ki riƙe nufi ba?
Ta mutu.
A'a, haba hajiya. Wannan ai ba aiki na ba ne. Ina ma laifin ki ce a taimake ki dai da wani abu daban, amma ba dai wannan ba. Wannan aiki ne na Ubangiji, shi ke busa mutum rai kuma shi ke cire masa, amma ba aiki na ba ne wannan. Kuma ni ba na sa hannu, ba na goyon bayan irin wannan mummunan al'amari haka. A'a. Da dai wani abu kike nema sai ki gaya mun miki addu'a ma. Wannan shi ma addu'ar ba ne Allah lallai ba mutum ba ne, in Allah ya ga dama ya ba, in ya ga dama ya hana. Ni ma addu'a ce muke kamar yadda aka umarce mu da mi. Gaskiya ki je ba da ni ba.
Malam, yanzu ba ka taimaka ma?
Gaskiya ba zan iya ba, kawai ki je ki nemi wani abun da yake, amma dai ba, amma za ki ba dai da ni ba gaskiya.
Ruhi, ruhin masoya, ruhi, ruhin masoya, ruhin masoya, ruhin masoya, ne miki alkawari ba zan saba ba. Ruhi, ruhin masoya, ruhi, ruhin masoya, ne miki alkawari ba za mu rabe ba, ne miki alkawari ba zan saba ba. Ruhi, mun zama jini da hanta. Ruhi, damuwata ta zama take. Ruhin masoya, ruhin masoya, ruhi, ruhi, ruhin masoya. In ba a yi dace ba, haɗin zumunta na raba dangi. In an yi dace, haɗin zumunta na haɗa dangi. Yana ƙara ƙauna, yana saka ƙauna. Ka so mai son ka, maƙi ganin ka abun gudu ne. Shi wanda ya so ka aka ba shi ƙauna, shi ya fi daɗi. San maso wani washin wahala ne ban saka kaina.